Karuwa ce ta karɓi wannan sirrin za ta rabu da karuwanci insha Allahu ta'ala. Shin bawan Allah, akwai wani zunubin da kake aikatawa, akwai wani saɓon Allah da kake yi ya tsaya maka a rai, kana ta ƙoƙari ka rabu da wannan zunubin amma abu ya gagara? Kada ka ɗebe tsammani, kwantar da hankalinka, zo ka karɓi wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Idan ka riƙe wannan sirrin da ikhlasi, za ka ji an zare maka ƙaunar wannan zunubin a cikin zuciyarka, za ka ji ka ƙyamaci wannan zunubin, za ka ji ka tsani wannan zunubin, ka daina aikatawa insha Allahu ta'ala. Matso kusa ka karɓi wannan sirrin. Wani babban malami a ƙasashen Larabawa ya ce akwai wani matashi mutumin banza. Wannan matashin yana aikata saɓon Allah kala-kala, amma lokaci guda sai aka ga ya shiryu. Kamar da da ba matashi mutumin banza irinsa a anguwa, sai kuma ya zama ba matashi mutumin kirki irinsa a anguwa. Ya zama mai yawan zama a masallaci, mai yawan salloli na nafila, mai yawan karatun Alkur'ani, mai yawan ambaton Allah, mai yawan sadaka da taimakon bayin Allah, mai yawan azumi na nafila. Kamar da da kowa ya ƙi jininsa a anguwa, ana ƙyamarsa, ya zama kuma kowa na ƙaunarsa a anguwa, ana ta hiransa, ana ta mamakin irin shiriwar da ya samu, saboda da can ba taɓa tunanin wannan matashin zai shiryu haka ba, saboda mutumin banza ne sosai, kowa ya san sa shiriri ne a anguwa, amma kaga ya shiryu ya zama bawan Allah salihi, ana ta mamaki. To wani matashi na kusa da shi sai je same sa, yace: "Bawan Allah, kowa fa na mamaki shiryuwar da ka samu. An san halinka a da, amma lokaci guda kuma aka ga ka shiryu, ka zama bawan Allah salihi. Me sirrin shiryuwarka?" Sai wannan matashin ce sirri daga Allah ne. Yace wata rana da daddare yana wato da giyar sadaki, yace yana da giyar sadaki, to amma baya iya shan giya, yana jin yunwa. Yace to bari har ya fita, da daddare ne, har ya fita ya je nemo wani abun da zai ci ya koshi, a ya sha giyarsa, ya samu biredi ko wani abu haka da ya ci ya koshi, ya zo ya sha giyarsa. Yace sai ya fita nemo abun da zai saya ya ci din. Yace da daddare ne, daren kuma ana sanyi, lokacin sanyi ne. Yace ya fita kawai sai ya kalli wato wani ƙaramin mage haka, magen yana karkarwa na sanyi. Yace sai tausayin magen ya kama sa, sai ɗauki magen, wato akwai rigan sanyi a jikinsa, sai cire rigan sanyi, sai sa magen a cikin rigansa na sanyi saboda magen ya samu ɗumi. Yace sai ya dawo da magen ɗakinsa, wato sai ya bar magen a cikin wato wannan rigan sanyi saboda me? Magen ya samu ɗumi. Ya je samu madara, ya ba wa magen madara, magen ya sha madara ya ƙoshi, ya tausaya wannan magen da. Ya ce bayan haka sai ya kwanta abunsa ya yi bacci. Ya ce bayan ya kwanta ya yi bacci, ya ce yana farkawa daga bacci sai ya ji kamar an zare masa ƙaunar wato wannan rayuwar da yake na sabon Allah da zunubi a cikin zuciyarsa. Yake sai ji ba abin da yake kyama kamar wannan rayuwar da yake yi na jin kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, wannan rayuwar da yake na shan giya, wannan rayuwar na zina, wannan rayuwar na baɗalar da yake ci. Sai ji ba abin da ya jini, ba abin da yake kyama kamar wannan rayuwar da yake ci. Sai ji kamar an zare masa ne a cikin zuciyarsa. Sai ji kuma ba abin da yake ƙauna kamar rayuwa na da'a ga Allah, rayuwa na biyayya ga Allah, rayuwa na bin Allah sau da kafa. Yace tun lokacin ne ya ji ya shiryu daga tausayawa mage, Allah ya zare masa ƙaunar sun wato zunubi da sabon Allah a cikin zuciyarsa, aka sa masa ƙaunar da'a da biyayya ga Allah a cikin zuciyarsa. Wato wannan malamin da yake ba da wannan labarin yace tun da ya ji wannan labarin da ya faru a garin su, yace tun lokacin ne ya daɗa fahimtar wannan hadisin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. Manzon Allah ya ce akwai wata karuwa cikin karuwoyin Banu Isra'ila, ta ƙware wajen karuwanci. Kawai wata rana sai ta ga kare, karen yana lallage, ya fitar da wato harcensa saboda kishi, yana lallage. Sai tausayin wato wannan magen ya kama wannan karen ya kama ta, wannan karuwar ta tausaya wannan karen da ta kalla, wato sai ta ɗauki fatalarta, sai ta yi igiya na guga da wannan fatalar nata, ta ɗauki takalminta, huffin da ke kafarta, ta mai da shi kamar guga, ta ɗibo wato wannan karen ruwa a cikin rijiya, ta ba wa karen ruwa ya sha. Manzo Allah ce dalilin haka Allah ya gafarta mata, ya ba ta aljanna. Malami yace ka san karuwa da wuya karuwa take tuba lokaci guda, saboda mai ta saba alaka da mazaje daban-daban, ta saba alaka da mazaje kala-kala, sannan kuma tana samun kuɗi cikin sauƙi. To karuwa ba kasafai take tuba lokaci guda ba, amma wannan karuwan lokaci guda ta tuba, Allah ya gafarta mata, ya bata aljanna lokaci guda ta tuba. Yace a lokacin ya fahimci cewa ashe wannan karuwar da ta tausaya wato wannan karen.
To Allah ya zare mata ƙaunar son karuwanci da ƙaunar wato na rayuwar da take na ashani a zuciyarta, zare mata Allah ta'ala a cikin zuciyarta. Shi yasa ta shiryu lokaci guda, duk da cewa aikin da take yi ba kasafai ake shiryuwa lokaci guda ba. Allahu akbar. To sai malamai suka ce wannan dalili ne, bawan Allah, idan kana aikata wani zunubi kana so ka rabu da shi, to ka dinga tausayawa abubuwa masu rauni, ka dinga tausaya kamar tsofaffi, kamar wato gajiyayyu, kamar yara ƙanana, kamar dabbobi. Ka dinga tausayawa dai masu rauni waɗanda ba su da gata sai Allah, ka dinga tausaya musu, ka wato jikansu. To kai ma Allah ta'ala zai tausaya maka, ya ji kanka. Insha Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki zai raba ka da duk wani zunubin da kake aikatawa. Zaka ji Allah ya zare maka a cikin zuciyarka, kamar da Allah ya zare wannan matashin, kamar da Allah ya zare wa wannan karuwar da manzon Allah ya bada labarin ta cikin hadisi. Ka riƙe wannan sirrin, insha Allah idan ka riƙe wannan sirrin da ikhlasi, zaka ji ka rabu da duk wani zunubin da kake aikatawa. Muna fata Ubangiji Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.